Barka da warhaka jama'a. Bayan tsawon lokaci ban yi bidiyo ba gaskiya sai yau. So a gurguje zan yi bidiyo yanda za mu yi claiming insha Allah na Dogs. So da farko mutum zai zo ya shiga deposit nan. In ka shiga deposit, deposit to exchange. So gashi nan mutum sai ya zaɓi wannan ɗin. Idan bari in yi continue za ku ga abin da ake buƙata. Akwai Bybit sun yi wannan na sama kenan. Ba ruwan mu da wallet ɗin Telegram don shi in mutum ya shiga za su nemi TON gas fee. So yanzu za mu shiga exchanges ana sai mu danna continue. So gashi nan Bybit shine yanzu guarantee wanda za mu yi wannan ɗin kenan Bybit. Shi wannan babu, sun riga da sun bar Najeriya, ba za mu yi aiki da shi ba. So Bybit shine mai kyau wanda dai za mu yi amfani da shi yanzu wajen claiming ɗin. So sai mutum ya taɓa shi, sai ya danna send here. Sai ka ce "Yes, I have it." Idan ka tabbata kana da shi kuma ka yi KYC. So duk wanda ba shi da shi zan bar link sai mutum ya shiga ya je ya downloading, ya yi register, sai ya yi ƙoƙari ya yi wannan dai kafin dai 20th ɗin. Gobe ma rana ɗaya mutum zai iya yi, kuma mutum sai ya sa BVN ɗinsa saboda zai fi da sauri wajen verification. So in ka BVN kana ɗaukan hoto kawai shi kenan. Anjima kaɗan bayan ba zai wuce minti 1 ma ba zai ce ma verified. To tukuna sai ka zo ka haɗa, sai ka yi abun da zan yi yanzu. Yanzu zan ce "Yes, I have it." In ka shiga nan gashi nan ana buƙatar Bybit UID, ana buƙatar address ɗin kuma ana buƙatar memo. To yanzu zan je in ɗauko, in je Bybit. So ga Bybit. So bari ina taɓa saman nan. Gashi nan alamar mutum nan in na taɓa shi zai nuna mun cewa verified. So kun gan shi a gefen nan gashi nan kore verified. So duk wanda nashi bai nuna verified ba kar ya sa wannan dan ba za su tura mishi ba. To yanzu sai mu dawo gefen nan tunda address za mu ɗauka, za mu zo nan inda aka ce asset za mu shiga. So an shiga asset, ga deposit a sama. Deposit za mu shiga wajen. To gashi nan an ce deposit crypto a ƙasa. Shi za mu shiga deposit crypto. Shi za a shiga sai a yi searching. Yanzu searching za mu yi a can sama. Gashi nan "Please select your preferred one pair." Can sama sai mutum ya rubuta wannan ɗin. Gashi nan Dogs a ƙasa. Gashi nan ya nuna Dogs. Gashi nan kowa ya riga da ya san shi. Dai mutum ya yi. To gashi nan a ƙasa ya nuna TON tunda network ɗinsu TON ne sai mu taɓa TON ɗin nan. Ala kulli hal na ce zan ɗauko wannan ne UID, na manta na shigo nan ba damuwa. Daga baya sai a wannan. Yanzu gashi na ɗauki wallet address. Zan koma nan sai in zo na sa yauwa gashi nan wajen doc deposit address sai na pasting ɗinsa. Yauwa sai na koma na je na ɗauko memo. Gashi na ɗauki memo. Shi kuma gashi nan a ƙasan nan. Yauwa sai UID ɗin. UID sai mun koma baya. A profile ne ake samuwa. Sai ka koma home. Sai ka taɓa can sama inda ɗazu na taɓa ɗin nan. So gashi nan UID a ƙarƙashin email. UID so shi za a ɗauka. Mutum ya kar ya manta bai ɗauki memo ɗin nan ba a kusa da address. Idan mutum bai ɗauka ba to ba za su tura mar ba. Dole sai ka sa memo.
So sai mutum ya rubuta gashi nan Bybit UID, sai ka rubuta shi. Kana haka gashi nan komai ya hau. Ka sa memo, gashi nan a tabbatar an ɗauke shi. Ka sa address, ka sa UID. Shikenan sai ka danna send. Shikenan sai ka danna confirm. I confirm. Yauwa, deposit is in progress. Now be ready for the listing on August 20th. MashAllah, Alhamdulillah. So congratulations. Wanda nasu yafi nawa yawa, congratulations. Wanda nasu bai kai nawa ba duka dai. So mu dama ba ma kashe kanmu dai da yawa dai, amma Alhamdulillah.